والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 29 ga watan April miladiya 2021. Yau 17 ga Ramadan rana ce mai tarihi a cikin addinin Musulunci, domin rana ce ta yaƙin Badar. Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar a lokacin kuna yan kaɗan, ba wai kaskantattu ba. Wannan adilla ɗin yan kaɗan take nufi. To Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkanin lamuranmu, alfarmar sayyidina Rasulullah. Muna cikin wannan littafi na diwani na Maulana Shehu Islami, littafin da yake koyar da mu ƙaunar manzo Allah, salati da taslimi da yabo. Allah ya saka Shehu Islami da alhairi. Muna cikin diwani na farko, Taysirul Wusuli ila Hadratir Rasuli, ma'ana sawwaka sadarwa zuwa halarar manzo Allah. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a dukkan duniya, matuƙar sharadi ya cika a manhajoji na fasahar sadarwa, musamman shafin Facebook na Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya ko kuma M Aminu Mai Diwani TV, ko waɗanda suke nashara shi a wasu manhajoji da dandalai mabambanta. Allah ya saka kowa da alhairi. To za mu ci gaba a cikin wannan kafiya ta shidda, wato mai harafin wawun. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
فأوصافه قدسية وقد سام على رتبة الأرسال فوق السقائف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
فآياتهم آياته وقد ساق جيوشا بفيض من بنان اللطائف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
وسبحت الأحجار في وسط كفه وآية الذي قد مات راس طوائف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
مشنا وكل أشجار والذئب أبصاحت كرابية والرب إوساها عارفي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
وتعداد آي المنزف ليس نافعا فليس أشير الأشر ما في الصحائف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
فيا ربي فاجعلني لديه مقربا وكفأني يا ربي كد المعارف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
وتشفي بني وابكه وتنيله رشادا فلا يلفى بين الزخارف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكساسا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
أسر شؤون المنتمين لحزبنا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
في الفلا والأرض كل أكيف.
محمد صلى الله إليك هدية.
ولا تشمت الأعداء يوما بواحد.
محمد صلى الله إليك هدية.
أنت جميل قادر ذو المصاريف.
محمد صلى الله إليك هدية.
صلاة وتسليم على من سمر به.
محمد صلى الله إليك هدية.
عبد بن عدنان رؤوس الخطاريف.
محمد صلى الله إليك هدية.
وآل وأصحاب مدى قول مكين.
محمد صلى الله إليك هدية.
ثقت برب جادلي باللطائف.
محمد صلى الله إليك هدية.
Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami yana gaya mana girma da kima da daraja ta Sayyidina Rasulullahi. To ya kawo mana baitoci, to yanzu zai shiga mu'jizozin manzan Allah. Na kamar yadda muke gaya ma, duk baitocin za su mayar da kai cikin ayoyin Alkur'ani ko su mayar da kai cikin hadisan manzan Allah na sirori, wato sira ta manzan Allah. Ya gaya ma fayatuhum ayatuhu wa hawa kar saqa juyushan bi faidin min bananin lata'ifi. Wata mu'jiza zai gaya ma. Dole salami ce manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama aka je yaƙi, babu ruwa gaba ba ruwa baya, ana cikin magana karkab cikin wahala. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, kana da isa a gurin Allah, ai yanda za a yi da mutane. Manzo Allah sai ya ce a kawo ruwa a daro saboda ta'adduban ladabi a halar Allah.
Na'am.
In ya sa hannun ko da ba ruwan, ruwan zai zo, amma sai nuna ladabi a fadar Allah aka ya ce a kawo ruwan Allah dalla dalla kenan.
Na'am.
Ma'ana ruwan da aka saba ruwa ne. Yana sa 'yan yatsunsa a ciki sai ruwa fa, mutane suka sha, suka yi alwala, suka yi dukkanin abin da za su. An tambayi Sayyidina Anas, kun kai ku nawa?
Na'am.
Yace mun kai mu 115. Eh, 115, wato 500,000 kenan.
Na'am.
To inda sun fi hakan da hakan za a yi.
Na'am.
Mu'jizar manzan Allah ce wannan. To wannan shine Shehu Salam yake jawo hankali na da kai da mu gaba ɗaya mu ji wannan. Daman ya gaya ma watar da zikirar Mustafa da rahati, ni maimaita ambatan manzan Allah matuƙar zamani shine hutuna. In dai kana so ka ji ni cikin hutu, to ka ji ni cikin ambatan manzan Allah, zikirin manzan Allah, ambatan manzan Allah. Ka sa akwai zikirin Allah, akwai zikirin manzan Allah. To la ilaha illallah zikirin Allah, Muhammadu Rasulullah zikirin manzan Allah. Daman ya ce wa rafa'ana laka zikraka, za mu daga ambatanka ya Rasulullahi. To saboda haka wannan mu'jizar Shaul Islam yake gaya ma. Daman jiya mun ce yayi mana baje kolin mu'jizar manzan Allah a ƙarshen wannan kafiya. Shine yake cewa fa ayatuhum, su mu'jizozin annabawa manzanni, ayatuhu ai daga mu'jizozinsa ne, baka sani ba. Wa hawa qad saka juyushan, shi manzan Allah ya shayar da juyushan, wato rundunoni na yaƙi, da me ice bi faidin, da kwaranye. Ita faido abin da ake nufi kwaranye, eh, da kwaranye min banani ladaifi. Ruwan nan ba daga dutse ba ya zo, ba daga sama ba, a inda ba a taɓa yi ba sai a shi, kuma ba a sake yi ba. Eh, ba a taɓa yi ba sai a shi sallallahu alaihi wasallam. In ma kaga an yi a ƙarƙashin wani wali a rayuwa, to mu'jiza ce ta manzan Allah ta rikide ta dawo karama sunanta. Ya gaya ma a baya kaza ka karamatun li ahli wilayatin wa minhu unilu ma unilu li yuhmada. To saboda haka min banan da ladaifi, daga yan yatsu tausasa masu jini da tsoka. Zo ka ji in baka wata mu'jizar, in ji Shehu Ibrahim. Na'am. وسبحت الأحجار في وسط كفه وأحيا الذي قد مات رأس الطوائف. وسبحت الأحجار، اللهم صل على من سبحت بكف الأحجار.
Allah kai salati ga wanda tsakon kwani suke tasbihi. Manzo Allah ya ɗebi tsakon kwani sai aka ji suna tasbihi. Ya mika sayyidina Abubakar, sun yi tasbihin. Ya mika Sayyidina Umar, sun yi tasbihin. Kowa yana ji suna subhanallah, subhanallah. Sabbahatul ahjar, wato tsakon kwani kenan. Fi wasu da kafi, a cikin tafin hannun nan dai, hannun nan wanda Allah yake cewa innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Hannun nan da yake dora wa yara, yara su ta kaishi a cikin dubun dubata yara. Hannun nan da yake dorawa akan yaro ya zama yaron gurin da annabi ya dafa ba zai burbura ba saboda albarkar wannan hannu na manzon Allah. To wannan hannu Shehul Islam ya gaya mana. Wa sabbahat al ahjaru, tsakon kwani sun yi tasbihi fi wasu da kafihi, a cikin tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Barin kara ma wata. Wa ahayal ladhi qad mata rasu tawaifi, ya raya waɗanda sun mutu. Akwai mata a zamanin manzon Allah, wata mace ɗanta ya mutu, ta zo gurin manzon Allah ta ce kai ne gatan mu, kai ne komai a gurin Allah, ɗan nan ƙwaya ɗaya ne, ni dai ai mun yanda za a yi mun. Aka je aka yi yanda aka yi tashi.
Allahu akbar.
Kuma akwai ruwayoyi da suke nuna manzo Allah ya tashi iyayensa sun daɗa jaddada kalmar shahada tare da shi, tare ku da cewa ko da ba su jaddada ba, akwai wa makon namu azibina hatta na ba'asa rasulan tana nan, akwai wala sawfa yutika rabbuka fatarda tana nan, akwai wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran duk tana nan. To ya raya wa ayal ladhi ya raya kadamata waɗanda mutumin da hakika ya mutu rasu dawafi, wato jagorori na manya, manzo Allah ya raya su. To shi daman rayawar akwai hissiya, akwai ma'anawiya. Wannan hissiya ake magana, amma daman ma'anawiya ai gaba ɗaya zukatan mutane ai matattu ne, manzo Allah ya raya su.
Na'am.
Eh, qulubu jami'al khalqi ahya bi nurihi wa alsunahum ahya fa zakka wa allama. Shine ya raya zukatan halitta, ya tsarkake harasansu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin li yuzakkihim. Saboda haka ya raya rayawa ta zahiri da baɗini, ta hissiya da ma'anawiya. Shehul Islam ya ce bari in ƙara ma wata mu'jizar, zo ka ji ga mu. Shehul Islam mashadna hawahu al-ashjaru wa dhibu afsad kaza rabiyatun wa rabbu ifsa arifi. Ƙara mana wata, ya ce wa dhibu afsad. Malam, ka taɓa jin kura ta yi magana? A'a, sai a zamanin manzo Allah, sai darajar manzo Allah. Wani mai kiwon dabbobi ne, yana cikin kiwon dabbobi, kawai sai ga kura ta zo ta sunguman masa guda, ya bi ta da sanda zai dake ta, ta tsaya ta ce kar ka zalunce ni, Allah ya koro min rabona. Yace la, kura tana magana. Sai ce abun mamaki, sai kai ne babban abun mamaki. Ga Muhammadu Rasulullahi can ya bayyana, kana tsaya wani kiwon, wani kula da tumakai. Sai ya sauroro ya ce ah, to waye zai tsare mun, waye zai kula min da waɗannan tumakan? Sai kura ta ce kawo. Ka taɓa jin kura an ba kura ajiyar nama tun da kake? Tun da kake ba wace bace ba a ba kura ajiyar nama. To a dalilin manzo Allah an ba kura ajiyar nama. Kuma iya da ya bai riya cewa 419 za ta yi babba. Iya da ta tafi ta kiwo, ta kare tumakan, ya je gaya manzo Allah. Manzo Allah ya ce a kira wasu bai ka gaya musu. A gaya musu ya musulunta, kuma ya ce in ka je ka sallame ta. Ya dawo ya yanka guda ɗaya bata. Ita ma aka bata kuma ta karɓa, bata rena ba, ta yi godiya. Eh, kura kenan. Ai akwai kuran ma da ta biyo gada a guje a Makka, akwai hadisi. Su Abu Sufyan suna zaune a nan suna adawa da manzo Allah, sai ga kura ta biyo gada a guje, gada tana fadawa cikin harami, wa man dakhalahu kana amina ɗina. Sai kurar ta tiris, sai ta ki shiga harami. Sai ka ce kai, abun mamaki, wai kura ma ta san darajar harami. Ta ce a ga ku ɗirka ɗirkan abun mamaki, Muhammadu Rasulullahi a garinku, ɗan uwanku alhairi, kun ki sallama. Ta kaɗa kai ta tafiyarta, ta goranta musu. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Da ce to kaga kar a faɗi maganan nan, maganan nan kar ta fita. To kuma Allah ya sa ta fita. Da ba dan ta fita ba da mu ji ba.
Gaskiya ne.
To kullum ana nunawa kada alhairi ya zo gare ka ka tsaya kana dibi-dibi. Mu dai Allah ya ba mu manzon Allah, mu mun gode. Bibu afsahan ya ce ka san wata ma? Shehu Ibrahim mu san wata ba. Wacce ce? Yace kaza zabetun. Yo ga barewa an kama ta a tarko. Dan farauta ya kama barewa ta shiga hallaka.
Sai ga sayyidina Rasulullahi, barewa ta ne masa magana, ta ce cece ta je kifatar fataki, kamar yadda za mu samu a harkar ta ji tsoron kisan gilla, domin da ba manzo Allah ya wuce ba da tuni bare wannan ba labari, da tuni mafarauci ya gama da ita. Ta nemi ceton manzon Allah. Manzon Allah ya kwance ta, yi alƙawari cewar zaki je ki dawo. Ta ce za ta je ta dawo, saboda tana da jariran ƴaƴaye. Ta je ta gaya wa ƴaƴayenta cewa to ita an riga an kame ta, kowanne ɗa ya kama gabansa. Ta dawo gurin manzo Allah, manzo Allah yana ɗaure ta, sai wannan balarabe ɗan farauta ya tashi ya ce ko kana da buƙatar ta ne? Manzo Allah ya ce yana da buƙatar ta. Ya ce buƙata ta a sake ta. Manzon Allah ya sa aka saki barewa. Shine man ta shafa ilai zabai bi afsai kalami. Barewa ta nemi ceton manzon Allah da zance mafi fasaha, kuma ta yi maganar, an cece ta. Kai jama'a ta hadar kauni ta dare Muhammadan kazar ujumu walau ajamu min ba'd urbihi, za mu samu a nan gaba. To barewa kenan zabaitu. Ah, akwai wata ma, duk ba baiti ɗaya. Wababbu, kana da labarin damo? Damo dai dan uwan guza ne, kamar kadangare ne yin kwai. To damo ma wani balaraban kauye ne, ya yanko damo, ya je farauta, ya kamo damo, ya yanka daman, sai ya zo ya samu an kewaye manzan Allah. Ya ce me yake ana? Aka ce ai manzan Allah ne. Me manzan Allah ce? Daga Allah. Sai ya zo gurin manzan Allah, ya ce kawai ce ni ne Muhammadu Rasulullahi, ni ne wanda Allah ya aiko ni. Sai ce ko kana da wata hujja? Ya ce to me kake so ai? Sai ce shi in dai ya ƙyaƙaro wani abu da yake so ai masa, in aka zai musulunta. Manzo Allah ya ce to me zaka yi? Ka san babban abin kirkira mutum ya tunanin abin da yake ganin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ya yarda da mu a gaban manzo Allah, sharab ya faɗi yankakken damo. Sai ya ce sai dai in ka sa wannan ya magana, ai yana ganin ya riga ya rufe ƙofa ne, ba za ta yiwu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli damo, ya ce kai damo, shine faɗin nan da ya kawo a nan yake. Sai damo ya ce, manzo Allah ya ce ya babbu, ya kai damo. Kana sai damo ya ce labbaika wa sa'adaika, amsawarka da arzikinka ya rasulullahi. Ya zaina, ya zaina man wafal qiyama, ya adon wanda duk ya zo filin tashin alqiyama. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da daman, man ta abudu, wa kake bauta? Qala dabu, sai damo ya ce man fi samai arshu, wanda al'arshinsa take sama, wa fil ardi sultanuhu, a ƙasa sarautarsa, wa fil bahar sabiluhu, tafarkinsa yana cikin kogi. Manzo wato Allah kenan. To wannan damo ya ce wa fil jannati rahmatu, wato rahmat tana cikin aljanna. Wannan damo yayi kalmar shahada, ya ce wane ne ni? Sai ya ce kai ne Muhammadu Rasulullahi. Wannan hadisi ne wanda Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin hadisin 2277. Ka ji maganar damo, ka ji damo ya zance da shi. Marhaba bika khairul wara kenan, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ka ji fa Shehul Islam ya ce kai alaka ta malam, barin ga ma wani abu. In dai ka ɗau takarda da alƙalami da niyyar ka ƙure mu'jizar annabi kaf, to ka je haramun ne ka ɗau takarda da alƙalami kana so wai ka gama lissafa mu'jizar manzon Allah, baka isa ka santa adadi gaba ɗaya ba. Shi yasa ya ce wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an, lissafa mu'jizozin manzon Allah da niyyar ƙurewa laysa nafi'an, ba shi da amfani. Kaga wannan baiti in ba da cikakken fahimta ba sai a masa gurguwar fahimta. Caye ma wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an, kidaya mu'jizozin manzon Allah ba shi da amfani. Kamar yaya? Da niyyar ƙure su. Falaisa ushairar ushiri ma fi sahaifi, domin abubuwan da duk suke cikin takardu ba su kai ushairar ushiri ba. Ushairar ushiri shine 1 cikin 100. Duk wani abu da za a ga takarda ta nuna maka na mu'jizar manzan Allah, to bai kai 1 cikin 100 ba. Shine ushairar ushiri a taƙaice, saboda lokacin namu takaitacce ne. To Shehul Islami yanzu tunda ya ambatar mana manzan Allah, dama a can cikin diwani na Ausa Qurqura fi madai sayyidul wara yayi wani baiti, ya ce wa huwa allazi lam yaɗu da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru aynu talazzuzi. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ba a taɓa yin addu'a an ambaci sunan manzan Allah an ce Allah ya abu dan manzan Allah ba, Allah bai karɓa ba, Allah sai ya karɓa. To Allah kai mana komai na daraja da kariya da ɗaukaka da asararai saboda albarkar manzan Allah. Zai ce fa ya rabbi faj'alni lahu dara khadiman wa kuffani ya rabbi kaidal mu'arifi. Fa ya rabbi, ya ubangiji, faj'alni khadiman lahu, Allah ka sanya ni zama hadimin manzan Allah, kullun zama hadimi ne na annabi. Addahara matuƙar zamani Allah ya karɓa. Eh, wa qad alima al-aqwamu anni khadimuhu wa wasala habibullahi yulfa bi wasliya khadamtu rasulullahi shauqan muhadisa. Eh, wa kufani ya rabi, Allah ka isar min, Allah ka isar mana ya Ubangiji, kai da ma'arifi mugun tanadin wanda ya sanni. Ka san mutum in ya gagara, to kuma in aka so shari da wanda munafikin ka tabar maka, sai haɗa baki da na jikinka wanda ya zo ya munafince ka, ko matarka ko wani almajirinka ko wani naka ko wani abokinka. To Shehul Islam ya ce duk wani sharri na wanda ya sanni, domin wani ya ce ku bari zan gama muku da shi, ai na san shi. To Allah ya isar mana da wannan. Domin ko a siyasar duniya in ka kalle ta, in ka ga ɗan siyasa ko mai shurarsa ana wujijiga shi ana ba shi wahala, wala Allah wanda suka san shi ne. Wanda ba san shi ba ba san lagonsa ba, amma wanda ya san shi, ya san lagonsa, ya san lahajarsa, shi yake ganin bayansa. Kuma muna ganin wannan haliyan a yanzu, ko ba ko ina muna kallon ta mu yanzu, tunda Kano cibiyar siyasa ce. Wanda ya san ka in yi ma sharri sai ya gama da kai, saboda ya san lagonka. To Shehu Islam ya ce wanda ya san lagona ya zo don ya cutar da ni, in ya yi abin cutar Allah ya sa ɗaga ne. Man ramu durri kada sa afi misali. Domin in ka bi Allah ka sallama manzo Allah, duk wanda ya zo ma cutar ta ka taimakon kai. Ina Tahiru mai gari, littafi a Shehu Ibrahim Asangali, shi na ganin ya zuba duk abin da zai zuba na a kore wa Shehu jama'a. Wanda suka sa shi kungila suka ce a wannan yaban malamin sa yake, ba mu yarda da shi ba. Sai gashi yan faira sun wawashe littafin, ya koma yabo. Wa man ramu durri kada sa abi misali kenan. To Allah ya raba mu daga sharrin wanda ya samu. Wata sifi bunayyi wabkihi wa tunilahu rashadan fala yulfa ubayda zakharifi. Wata sifi bunayyi, Allah ka warkar da ɗana, shine Shehu Abdullahi. An ce tun yana ƙarami ba shi da lafiya, kuma haka yi rayuwa, ya tsawon rayuwa, ya yi hidima sai da ya khalifanci Shehu Ibrahim. Shi Shehu Abdullahi ɗansa ne a lokacin ba shi da lafiya. Ya ce wa tuniluhu rashadan, ka ba shi shiriya, fala yulfa, kada a same shi ubaida zakharif, mai son kuɗi, bawan naira, kada ya zama bawan naira ko bawan dala ko bawan kuɗi. Allah ya raba mu da mu zama bayin naira.
Amin.
Dan da yawa abin da yake wahalar da halitta kenan, sun zama ibadu dananiyar wadda rahim, sun zama bayin naira, sun zama bayin dala, sun zama bayin euro. Ka zama bawan Allah tsantsa, masoyin manzan Allah. Ka kori talauci daga zuciyarka, Allah ya kore mana talauci daga zuciyarmu. Duk abin da za mu yi dan Allah, alfarmar sayyidul wujudi. Domin matuƙar akwai kwaɗayi a cikin zuciya, to alheri bai cika tabbata ba. In dai akwai tsoron talauci, ba cika samun dama ba. Ka tashi wasai, ka wunu wasai, kana wai gunil makaffa an bashashatu man basha. Aka je bara ya ci wai gunil makaffa an bashashatu man basha. Manzo Allah ya wadatar daga duk wata bashasha mai bashasha. To ya gadar mana da wannan asararai. Wasil shunal muntamina li hizbina badau fil fara wal ardi am kulli akibi. Yanzu Shehu Ibrahim zai ci gaba da yi mana addu'a. Addu'a zai ci gaba a cikin baitocin nan guda huɗu, ba za su shiga wannan program din ba. Ina kallon yan jarida suna daga mun hannu. Yawwa, lokaci yayi, dole in ci birki a nan. Amma a wannan addu'o'i da za mu samu a gobe, saƙo na farko, kana masoyin Shehu Ibrahim, kana masoyin Shehu Tijjani, kana masoyin manzan Allah, in dai ka bi tafarkin jagororinka, a ce makiye ma dariya, wallahi ba za a yi ma dariya ba. In kaga an ma dariya, wataƙila baka gano zaren ba ne, ka cakuɗa lamarin, ka janyo barna, ka yi da'awa da ifsha'i sirri da barna, ka jangwalo Allah kenan. Hanyar so ake ka tafi sulukan waje zabar, yawwa, da ibada. Domin zai gaya ma wala tushmitul a'ada a yawman biwahidin. Wannan baitin yana da buƙatar sharhi, saboda masu da'awar almajiran shawar Islami ne ko masu son koyi da shi, to amma ana samun rikicewar lamari a gurinsu. Ina yaya abin yake? Sai ka koma yaya ka bi abin kwa daidai. Shi fa masoyin manzan Allah ne, mai bin sunnar manzan Allah ne, kuma ba za a taɓa kunyata ba. Ko ka ga makiya sun ma dariya, sai dai in ɗaga darajar ka za a yi nan gaba. Wannan kuma ba za a raba ka da a yi ma adawa ba ko kai waye. Daman wanda aka yi wa alkhairi shi ake wa adawa. Wa kullu zini matin masudun, wannan daban. Amma ka zo kana keta shari'ar Allah, ka ce haka Allah ya ce, kana keta shari'ar manzan Allah, ka ce wai da izinin Shehu, to wannan dan an kunyata ka, kai ka kunyata kanka da kanka. Ko kai da awar wani jini da bunuwa kuma baka danganci gurin ba. Masu da'awa da jinin manzan Allah kenan. Za mu yi maka komai a matsayinka na da kace kai jinin annabi ne, amma idan ƙarya kai wa annabi zaka kunyata. Mun ga wannan, mun ga wannan, Allah ya kare mu. Saboda haka a taƙaice dai lokaci ya ja, ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Sai gobe za mu dora akan wannan addu'o'i da Shehu Islam ya mana. Allah ya saka masa alhairi, Allah ya kara manzo Allah wasila da fadila, Allah ya saka dukkanin shahannan nan namu da suka ɗau suno mana alhairi. Allah ya taimaki al'ummar musulunci da musulmai gaba ɗaya, alfarman manzon Allah. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين.